Bismillahi Rahmanir Rahim. Wata Kishiyar, kashi na 21. Da safe ban jira shi ba, na shirya yara na kai su makaranta a motarsa da ya bar ɗin akan dining bai ɗauke ta ba. Tare muka fita da Aliyu. Bayan na ba da excuse ɗin ba shi da lafiya, na wuce da shi asibiti. Aka sake duba shi, suka rubuta masa magani, muka dawo gida. Yana kicin ina dama masa custard, na ji fitowar Bashir daga ɗaki. Sai na dawo bakin ƙofa na leƙa tare da kasa kunne ina jin Aliyu yana gaishe shi. Sai ya amsa da tambaya sai a jikin nasa, ya ce da sauƙi. Abba, ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Na ji Aliyun ya faɗa. Sai Bashir ya ce ya wuce Aliyu, kai ma ka yi haƙuri. Ina cikin fushi ne na dake ka. Gashi har na ja maka ciwo. Ka ci abinci mu je na kai ka asibiti a duba ka, in ji Bashir. Sai Aliyun ya nuna masa ledan magungunan da muka siyo, ya ce mami ta kai ni, yanzu ma ga magani an bani. Oke, Allah ya ƙara sauƙi. Ka huta sosai, ka ji? Bari in je ofis in kai papers ɗin nan. Yauwa yaron kirki, gashi, tashi ka sha, na faɗa ina aje masa. Ni da Aliyu muka wuna a gidan, ya warware har yana taya na aiki muna ta hira. Ƙarfe 4 har na kira Uber zan tafi ɗauko yara. Sai ga su sun shigo, wai direban ofis ɗin su Abi ne ya ɗauko su. Bashir bai dawo gidan ba sai ƙarfe 9 na dare. Muna zaune muna kallo ya shigo da sallama, hannunsa duka biyu da ledoji. Kallon cikin ido muka yi wa juna kafin na janye nawa ina taɓe baki. Yara suka tashi suna masa sannu da zuwa. Ya amsa ya ba su ledojin hannunsa manya guda biyu, ya wuce da ‘'yar ƙaramar ɗakinsa. Bai daɗe da shiga ba ya kwala Aliyu kira, ya tashi ya tafi, sauran suka buɗe ledojin. Tarkace ne, kowa abin da ya fi so ya siyo masa. Inda yaudara ce ya ƙware dama. Ya zuga rashin mutuncinsa, sannan ya siya kada abin da ya san kana so. Yana jinsa suna ta tsallan murna, ban bi ta kansu ba. Aliyu ya fito ya ɗebi abinci a plate, ya haɗa da ruwa da kwaf a tray, ya je ya kai masa. Ni dai ina kallonsa ban ce masa komai ba. Ya sake dawa ya ɗebi zoɓon da na haɗa ya kai masa. Da gudu ya fito daga ɗakin yana tsalle da ihun murna. Na waiwaya ina cewa wai kai meye haka ne zaka zo kana mana ihu a kai? Ku kalla, ku kalla! Ya faɗi yana ɗaga kwalin waya iPhone X guda biyu. Amna ya jefa wa ɗayar kafin ya zauna cikin zumuɗi ya fara buɗe ta hannunsa. Yaya, waya aka siya muku? Jafar ya faɗi yana koma kusa da shi. Wallahi mami, waya ce. Ye, mun zama ‘yan gayu. Mu ma fara mun samu ta yin snap. Amna ta faɗi tana ɗaga wayar ta fara, ta Aliyu baƙa. Duk su biyun suka dawo kusa da ni suna nuna min. Na karɓa ina cewa iye, ‘yan gatan Abi. Gaskiya kun gode, Allah ya sanya alkhairi ya sa lafiya ta kashe. Gaba ɗaya sun cika gurin da ihun murna. Sun daɗe suna nacin a siya musu waya, amma ya ƙi. Ya ce sai sun gama secondary school. Idan za su kira abokansa sai dai su karɓi tawa ko tasa. Kowannensu dai yana da laptop, ita ma don dokar makarantarsu ce. Amma yanzu da yake neman shiri yake da yaran, shine ya siyo musu da kansa. Bashir kenan. Ana tsaka da murna ya fito da plate ɗin abincin. Jafar ya tashi da gudu ya karɓo yana cewa Abi mufa, sai yaushe za a siya mana? Ba yanzu ba Shek, ba ku isa riƙe waya ba, amma zan canza muku PS5 kuma gobe za a kawo muku. Ya faɗi yana zama akan kujerar da take kallon wadda nake kai. Sabon ihu suka ɗauka har da ‘yan biyu, don su ma sun koya musu game. Ba damar a samu zama a gida, an yi ta buga PS kenan, sai na gaji wani lokacin na ɗauki. Yana kallon yadda yake ta wani murmushi yana jin daɗi ganin yaran na nuna murna an shirya kenan. Yana kallo na sake haɗa gida sama da ta ƙasa. Sai ma na miƙe ina cewa Farida idan sun gama tura hotunan da suke yi daga wayata ta miƙo min. Na shige ɗaki. A jikina ina jin yadda ya bi ni da kallo amma ban waiwaya ba. A ɗakin ma ban zauna ba. Wanka na shiga na yi shirin bacci. Sai na ɗauko backpack ɗin da nake zuwa ofis da ita. Na fito da kayan ciki ina dubawa. Dan nima ranar Monday zan koma aiki in Allah ya kai mu. Gajiya da jiran Faridan nai sai na leƙa don ina so na kwanta. Har sannan suna zaune, Bashir na nuna musu ko menene oho a wayarsa. Farida, ba ni wayata. Ba za ku tashi ku je ku kwanta ba ko? Gobe akwai school fa. Na faɗi daga bakin ƙofa. Sai ta taso da gudu ta bani ta sake komawa. Oh, ina magana kun yi min shiru ko? Na sake faɗi. Sai Bashir ya ɗago ya ce babu, ai gobe workers day. Auto, sai da safen ku. Na faɗi ina juyawa ciki. Har na kwanta sai na ji message ya shigo wayata. Kamar ba zan duba ba sai na janyo ta. Bashir ne. Ina son magana da ke. Ya rubuta. Guntun tsaki ne na mai da wayar na ajiye ta na jabar gona. Bai fi minti 3 ba tsakani kira ya shigo. Na yi sauri na saka ta a silent. Yana kallo sai da ya min kira uku, na yi likimo abuna don ba zan ɗauka ba. Wato ni ce ba zai lallaɓa ba, tunda ya shirya da 'ya'yansa shi kenan. Yana cikin wannan tunani na ji an turo ƙofa.
Har da wurga ƙafa ɗaya gefe, don fitila a kashe take, ni a dole bacci nake. Ina jin sai kunna hasken ya tsaya a kaina yana kallo na. Ma'u, Ma'u, ya faɗa yana bubuga filan da nake kai. Sai na yi miƙa tare da gantsarewa ina salati irin an tashe ni ɗin nan. Na yi ido na muci-muci ina kallon sa. Lafiya? Za ka zo kana tashi na a bacci? Sai da ya zauna a gefen ƙafafuna ya wani kumburo baki. Ya ce, ke baki ga message ina ba ne da calls ina? A mafarki ka turo min? Na faɗi ina tura baki gaba. Sai da ya kwafa sannan ya ce, saboda abin da ya faru kika ɗauki fushi da ni? Na ga wanda na riƙa ɗin ma mun shirya. Sai ke ce za ki ci gaba da gaba da ni? Ni kuma in fushi da kai a me, Baban Ali? Space dai na baka ka gama makokin. Idan ka dangana ka yi tawakkali sai mu ci gaba da magana. Na katse shi ina gyara kwanciya. Ya ja gajeren tsaki kafin ya ce, oh, ba ni da tawakkali kenan? Ni a wance baka da tawakkali. Hausa ne maka, ba wai abin da nake nufi kenan ba. Na faɗi ina danne dariya da ke neman kubce min, ganin yadda ya wani kini-kini da fuska yana jan iska. Gobe da asuba za mu tafi Delta. Ina ga za mu kwana 5 ko sati, saboda tafiyar nema ya sa ban tafi Gombe ba. Allah ya kai ku lafiya da ku lafiya. Na faɗi a ƙagare, dan na fara jin baccin gaske. Sai ya miƙe yana cewa so mu je can. Ban haɗa kaya ba, kuma ina so na yi bacci. Kin ga fita asuba za mu yi. Gaba gani nan. Na faɗi ina miƙewa kamar zan shiga ban ɗaki. Yana fita na rufe ƙofar na murza mukulli. A fili na ce ɗan rainin wayo. Sai dai ka tafi babu kayan kuwa. Na yi hayewa ta gado na kwanta. Ina jin sa yana kiran sunana yana ƙwanƙwasa ƙofa a hankali. Na yi buris da shi har ya gaji ya tafi. Duran da ya koyi karɓar laifinsa ya iya bada haƙuri ma shirya. Da asuba muka haɗu, kamar kububuwa ya wuce ne ya shige kicin. Ya gama diridirinsa ya fito. Dama na san babu abin da zai iya tsinanawa. Mutumin da ina ga ruwan zafi kaɗai ya san yadda ake dafawa. Ya kwala Amna kira ta fito daga ɗakinsu. Ya ce maza ta soya mai kwai. Yana kallon sa ya shiga ɗakin ya fito yana ta doka uban tsaki. Ya kalli inda nake sake komawa. Sai da ya shiga sau biyu. A na uku ne ce dan Allah ma uki zo ki haɗa min kaya. Su Musa har sun kusa ƙarasowa. Au, wai baka haɗa kayan ba? To me kake jira? Na faɗi ina tashi zaune akan kujera. Kin san ban iya ba, ke kike haɗa min. Please Ma'u. Ba dan halinka ba mu je. Na faɗi ina miƙewa. Kusan rabin wardrobe ɗin duk ya watso su ƙasa. Cike da takaici na shiga haɗa masa kayan a ƴar ƙaramar akwati. Na gama ina zuge ya shigo da kofin shayi a hannunsa, ya ajiye akan madubi yana faɗin har kin gama? Ba amsa shi ba, na shiga kwashe na ƙasan ina mayarwa. Wanda muka jiyo daga waje ya sa na dakata na ɗauka masa laptop bag ɗinsa, shi kuma ya ji akwatin muka fito. Jafar na tsaye a ƙofar ɗakinsu, ya gaishe shi tare da faɗin Abbe a kawo fa. Za a kawo Shek, ina sauran ‘yan uwanka? Sun koma bacci Abi. Ok, idan sun tashi ka gaya musu na tafi Delta. Za mu yi waya idan na sauka. Ya faɗi yana tafiya. Allah ya tsare Abi, Amna da Jafar suka faɗa. Daga bakin ƙofa na tsaya, ya miƙa direban akwatin ya karɓi jakar hannuna. Bayan na masa adawa lafiya na ja ƙofar na koma ciki. Sai da na kwashe kayan da ya zubar tsaf ina mita. Abin da ko su Muhammad ba za su yi min ba, shi yake yi. Da yake buƙatar kansa ce ai ya iya roƙa. Na ja tsaki. A ɗakin na kwanta na ƙarasa bacci na. Gombe. A can Gombe kuwa ranar Talata da safe Bashir suka yi waya da Naziru, ya gaya masa ya je asibiti ya karɓi Iman, daga nan ya wuce da ita gurin Dada, kafin ya gama yanke abin da za a yi. Ni sai nake ganin yaya da kayi haƙuri. Bai kamata a ce ka raba uwa da ‘yarta ba. Idan kai hakan kamar baka yi wa Amira da ita kanta bebin adalci ba. A yanayinta tana buƙatar ɗumin uwa da kuma nono, ko don ingancin lafiyarta. Naziru ya faɗa bayan da ya gama jin umarnin yayan nasa. Bashir ya yi shiru. Tabbas gaskiya Nazirin ya faɗa. To amma me amfanin maida mata ita ma yanzu bayan ta riga ta yaye ta kusan sati, tunda bata sha nono ba sai madara. Ai da kyar ma idan za ta karɓa ya sani. Kuma fa shi ya gama yanke hukuncinsa. Ta hakan ne kaɗai zai hukunta Amira ta ji a jikinta, yadda gobe ba za ta sake gwada yin abin da ta yi ba. Ka je kawai a yi yadda na ce. Na riga da mun yi magana da Dadan. Zuwa next week idan na samu dama, zan zo na Lega zan dawo da ita gurin Ma'u. Anti kuma? Ita ta ce za ta riƙe ta? Naziru ya tambaya cikin mamaki. Sai Bashir ɗin ya ce no, ba ta riga ta amsa ba. Amma ai gidana ne, ina da ikon sawa ko hanawa. Haka ne, Nazirin ya faɗa, suka yi sallama. A ransa yana mamakin wannan zallar rashin adalci na ɗan uwan nasa. Ta yaya za ka raba jaririya da uwarta, ka ɗauka ka kai wa wata, wadda ita kanta tana buƙatar mai taimaka mata? ‘Ya'ya bakwai ne fa a gabanta take kula da su. Sannan kullum sai ta fita aiki.
Ai wallahi ko ita kanta yanzu kamata ya ce ta dakata da haihuwa, ta ji da abin da yake gabanta. Balle har ya ɗauki reno ana zaune lafiya ya kai mata. Dama lokacin daga wanka ya fito, don haka ya zira rigarsa ya ce wa Dada bari ya je asibiti ya karɓo yarinya. Amma fa Dada ki masa magana. Idan ba haka ba wallahi zai janyo abin da za a zo ana samun saɓani, daga ƙarshe kuma a ce za a ga laifin Anti Ma'u. Ya faɗa yana tsaye daga bakin ƙofa. Ka rabu da shi Naziru, gurin uwarta za a maida ta. Shi a ina ma ya taɓa ganin an yi haka? Idan so yake kai ta cikin ‘yan uwanta sai ya bari idan Allah ya raya ta, ta isa sakawa a makaranta, a sannan yana da hujjar da zai iya ɗauke ta ya maida ta can. Ko don samun ilimi irin na sauran, amma ba yanzu ba. Ni wallahi na rasa me yake damun Bashir. Mutum kamar wanda yake da wani motsi a kansa? Ba wani motsi wallahi Dada, tsabar samun guri ne. Tunda ya ga dusharar da ya ɗebo kina goya masa baya shi yasa. Yanzu dai je ka, idan ka dawo sai mu je tare can gidan nasa. Duk da ya kamata na kira shi ma na gaya masa ya bar yarinyar nan ta koma gida ta yi jego, ko ta dawo nan. Dole sai an taimaka mata kafin ta saba ai. Dada ta faɗi. Nazir ya yi mata sallama ya tafi asibiti. Yana zuwa ya tarar da wannan tashin hankali. Ba shi da ƙarfin gwiwa kiran Bashir, don haka likitan ne ya kira shi, kuma ya kira Dada ya gaya mata. Bayan an gama cike-ciken takardu, ya saka hannu aka ba shi gawar. Bai iya tafiya ba sai da ya kira Sa'ad, yayansa wanda yake bi. Ya zo suka tafi tare, suna kai ta gida Dada ta ce su je su ɗauko Amira, sannan ta kira Ummi a waya ta ce su zo ita da Adda yanzu. Faɗin tashin hankalin da Amira ta shiga ɓata baki ne, don su manta uku, ta riƙa kururuwa tana ihu kamar wadda ta hau bori. Sai da Gwaggo Ladi ƙanwar Alhajin su Bashir ta yi mata tatas sannan aka samu talafa da ihun da take, amma fa bata daina kukan ba. Adda kanta ta sha kuka, faɗi take dama 'yan baƙin ciki ba su so aka haife ta ba, gashi yanzu an yi manaƙisa da sai da aka raba ta da duniya. Su dai Allah ya isansu ba za su yafe ba. Babu wanda ya kuɓuta kanta. Da dare za ta tafi da Amira, Alhajin su Bashir ya hana, ya ce ta bata a nan. Dan ya san idan sun tafi ma a maimakon ta taushe ta, Allah kaɗai ya san abin da za ta je ta kitsa mata kuma. A wayar Ummi Bashir suka yi magana da Amira, yadda ta riƙa yayi bala'in ɗaga masa hankali, gaba ɗaya tausayinta ya rufe shi. Allah ya sani yana son yara, kuma wannan yarinya haka kawai ya ji duk cikin ‘ya'yansa ta fi shiga ransa, kamar sanda aka haifi Farida, sai dai hannata ya zarce Farida. Ba don assignment ɗin da yake gabansa ba, da a ranar ya so ya je, amma ya mata alƙawarin da ya gama zai zo Gomban. Ya riƙa rarrashinta yana gaya mata kalamai masu kwantar da hankali tare da alƙawarin kwanan nan za su samu wata, ƙilan ma ‘yan biyu. Da haka ya samu ta yi shiru har ta yi bacci, sannan ya kashe wayar. Har Bashir ya gama kwanakinsa a Delta ba wani magana muke yi ba. A ranar da ya tafi dai bayan sun sauka ya kira ni. Haka washe gari da safe kafin su fita field, mun yi waya. Bayan nan kuwa har suka kwana 4 bai sake kira na ba, ni ma kuma ban kira shi ba. A tunanina ko aiki ne masa yawa, dan dama yawanci idan yana field ba mu cika yin waya ba. Shi ne dai idan ya samu lokaci zai kirawo. To wannan karan ma na ɗauka haka ne. Ranar Lahadin suka kwana 4 da daddare muna zaune wayar Aliyu da ke kusa da ni ta yi ƙara. Aliyu, wato har ka rarraba jama'a nan baka ni bani da ita ko? Waye yake kiranka a daren nan? Na ɗaga wayar ina duba. Super Hero na ga an saka. Na gane number Bashir ce, na miƙa masa ina faɗin su Batman ne ko Spiderman, na ga an saka Super Hero. Gaba ɗaya suka sa dariya. Aliyu ya ɗaga wayar suka gaisa. Ban san me ya gaya masa ba, na ji dai ya ce to, ga mamun ma, ko na bata ka gaya mata. Tam Abi, bye, ya sake faɗi kafin ya kashe wayar yana kallo na. Mami, Abi ya ce Mr. Kulle ne zai zo yanzu ya kawo saƙo. Akwai kuɗi a bedside drawer ɗinsa, ki bashi 20,000. Kamar ta so kuwa haka nake kallon Aliyu har ya gama. Abubuwan mamaki da yawa. Ashe Bashir yana da lokacin kiran waya ni ce ba zai kira ba? Sannan yaushe ma muka fara haka, da zai faɗi abu ba zai kira ni da kansa ya gaya min ba, sai dai ya kira Aliyu. Wayata da ke kan center table na janyo na danna power button, dan na tabbatar ko a kashe take da bai same ni bai kira Aliyu. Na ga a kunne take. Ga network ɗina full. To me dalili? Na faɗi a fili kawai na ci gaba da kallon da muke. Ba a jima ba kuwa aka danna doorbell. Jafar ya je ya buɗe, sai gashi da babban package da alama PS ɗin da aka ishe ni da nace kamar ni ce zan siya aka kawo. Mami yana jiran saƙon wai. Ya faɗi bayan ya zauna ya fara buɗewa, Abdallah na taya shi. Sai na waiwaya na kalli Aliyu. Na ce ka je ka ɗauko masa mana, ba ya gaya maka inda suke ba? Sai da ya ɗan yi jim kafin ya miƙe ya shiga ɗakin nasa. Bai jima bai fito da kuɗin a hannunsa ya miƙo min yana faɗan gashi na ɗauko. A hasale na ce masa za ka tashi min akai ne ko yaya? Ina kai ya gaya wa saƙon, kuma ka zo kana nuna min? Me zan yi da su?
Zugui-zugui ya fice ya kai wa Kulle kuɗin ya dawo. Yana kallon yadda yake satar kallo na, ganin na ɗora ƙafata ɗaya kan ɗaya ina girgizawa. Dosan da suka gana irin haka, to sun san zuciyata a kusa take. Kuma ina iya make su idan suka matsa min. Jafar da Aliyu suka fara hayaniya suna ƙoƙarin su jona PS ɗin da TV. Na daka musu tsawa ina faɗin, "Ku ɓace min a nan! Ba gobe wanda ba? Shi ne a wannan lokacin kuke shirin ku dasa wata game? Ku tattara ko yanzu nan na fasa ta wallahi." Kama kansu suka yi, sum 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 gaba ɗayansu suka watse. Ina zaune ina sakin tsaki, dan san na tabbatar da zargina, sai na janyo wayata na doka Bashir kira. Na kuwa taki sa'a aka ce call waiting. A da, in dai na kira Bashir, ko da wa yake waya sai ya dakata ya amsa kirana. Ba ƙaramar waya ba ce mai muhimmanci zan kira shi ya kasa katse ta, amma yau har ta gama ringing ta yanke bai ɗaga ba. Na sake kira, nan ma bai ɗaga ba. Sai da na jera masa kira huɗu, amma bawan Allah nan ko a jikinsa, kuma har sannan call waiting. Na kalli agogo, 9:30 ta yi. Na san babu wani official call da zai yi a wannan lokacin. Kuma na tabbatar ba da Dada yake waya ba. Dan sanin da na yi mata da ta yi isha take kwanciya. To da uwar wa yake waya da ba zai amsa tawa ba? Amira, zuciyata ta raya min. Sai ta yiwu kuwa. Ajiye wayar na ina jiran ya biyo baya, amma har 10:30 shiru, ba kiran Bashir, babu labarinsa. Sai na miƙe jiki a sanye na shiga ɗakina. Na shiga tunanin ko na masa wani abu ne a wayar da muka yi ta ƙarshe. Amma iya hasashe na ban gano komai ba. Dan lafiya muka yi hira kamar ma bai tafi muna fushi da juna ba. Haka na riƙa juyi akan gado ina ta tunane-tunane. To wani sabon shafin ne kuma zai buɗe min? Ko ma dai menene, Allah ya ba mu wucewa lafiya. Da haka bacci ya awon gaba da ni. Daga mamakin abin da Bashir ya mini sai ya koma bani tsoro. Dan fa washe gari bai biyo kirana ba. Da yake na koma aiki nima ranar na shiga busy. Ban nutsu ba. Sai da daddaren duba waya na tabbatar da bai kira ba. Kuma ƙarin abin mamakin, da magarba ma sai da ya kira Aliyu ya ba dukkanin yaran suka yi waya. Har da tambayar me zai taho musu da shi. Ne dai ido na ka na zuba sarauta Allah. Dutsiya dai zai dawo gidan, sai in ji me yake faruwa. Na zata ranar Laraba zai dawo, don da ita ce cikar sati da tafiyar tasu. Dama kwana 5 ya ce ko sati. To ga shi har yau Talata, da haka na sadakar sai gobe zai dawo. Bayan na tashi aiki na biya na ɗauko yara, da magarba ta kawo kai. Haka na biya wata 'yar kasuwa da ake sayar da dangin su kaji masu rai. Bashir yana son danderin zabi, da haka na siyi manya guda biyu, aka yanka su, aka fige. Kamun muka kamo hanyar gida. Ba mu muka isa ba sai ana shirin shiga sallar isha saboda hold up. Jakata kawai na aje muka shiga kicin tare da Amna. Sai da na wanke zaɓen nan tsaf yadda nake so. Kafin na saka a kwano su tsane, na bar Amna ta haɗa kayan haɗi. Dan tana fashin sallah. Ne kuma na tafi nema magariba da isha. Sanda na da ta haɗa komai na marinade, dan ta san yadda nake so. Sai da na saka wuƙa na huda jikinsu sosai, yadda kayan haɗin za su shiga, na shafe lungu da saƙo na ko'ina ya jiƙu, sannan na naɗe a foil paper. Already na kunna oven ya yi zafi, da haka na ɗora su akan baking tray da aka zuba ruwa, na kunna wuta sama da ƙasa na rufe. Ban san sanda zai dawo ba, da safe ne ko da daddare. Don haka a daren nan sai da na haɗa masa zoɓo irin wanda yake so na saka a firij. Na gyara zogale, na yanka albasar da zan yi masa dambun shinkafa. Ni ce hada dakan gyaɗa kamar aljana. Na turara tsakin shinkafa, na saka komai a firij. Yadda gobe kawai sai dai na haɗa. Na gaji tikis, haka na koma falo na kwanta, ina yi ina duba naman da na ɗora. Yana ƙara ruwa don kar ya ƙone. Ne ce har ƙarfe 2. Jin bacci na neman fin ƙarfina na kashe kawai, dan na san zuwa yanzu ya fi rabin dahuwa. In Allah kai mu gobe na ci gaba. Da kyar na iya tashi sallah asuba, dan ji ne kamar ma ina kwanciya aka tashe ni. Haka ina sallah na koma kan aiki. Ga shirin 'yan makaranta da ni kaina. Ƙarfe 7 muna breakfast, Bashir ya kira ni. Rai a sake na amsa wayar, duk da ƙasan zuciyata akwai haushin ƙin kira na da yi, amma na daure, dan babu ƙarya na yi kewarsa sosai. Rabon da mu keɓe tun muna Gombe. A dake ya amsa gaisuwar da na yi masa. Muka yi shiru gaba ɗaya kafin ya nisa ya ce, "Yau za mu dawo insha Allah. Zuwa dare zan shigo gida." "Masha Allah, Allah ya dawo da ku lafiya. Na yi kewarka da yawa." Na faɗi cikin shauƙin da na kasa dakatar da kaina. Ya yi wani muskilin murmushi kafin ya ce, "Na sani ai." "Ok, ka ma sani kenan." Na faɗi a ɗan shagwaɓe. "Zan kira ki anjima," ya faɗi. Ko kafin na bashi amsa ya katse wayar. Sai na ajiye na ci gaba da kurɓar tina, raina fes.
Aure manya. Dama da irin waɗannan abubuwan suna cikin aure. Yau fari, gobe tsimma. To, haka dai ake ta haƙuri ana zaune tunda dai zaman ibada ne. Amma kuma duk a cikin wannan cakwakiyar akwai so da ƙauna, akwai shaƙuwa. Don haka dole koya aka samu wani ɗan tasgaro, sai ka ji ana ta kewar juna. Bashir na Ma'u, Ma'u ta Bashir. To Allah ya da kai lafiya. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.